Kishi ko butulci kashi na shida. To bayan da Auwalu ya samu ya lallaɓi mai ɗakinsa Hajara a wannan dare da ta tashi cikin wannan firgici na mafarki kan cewa za su je su gano Munau nan ba da jimawa ba. Washe gari kuwa Auwalu ya kira wayar Hamisu suka gaisa. Sai dai tun kafin Auwalu ya yi magana akan Munau sai Hamisu ya fara yi masa magana, inda yake labarta masa cewar ai yau Munau kwana 5 rabonta da gida, ta ɓace ba a san inda ta shiga ba. Wannan magana ba ƙaramin ɗaga Auwalu hankali ta yi ba, sai dai ya yi shiru na tsayin wasu lokuta kafin ya iya furta. Hamisu, ka san me bakinka ke furtawa kuwa? Maimunan ce ta ɓata sai ka ce wata kaza an neme ta an rasa, wani irin sakaci ne wannan? Hamisu ya ce, to wannan abu dai mu ma ba mu so aukuwarsa ba. Tun ranar da suka fita bara ita da Baba, ka san suna yawan samun saɓani. A ranar ma sun samu saɓani sai ta baro Baba a kasuwa ta yi tahowarta. To dai tun daga nan ba mu san ina ta shiga ba. Auwalu ya shiga sallallami da ta'ajibi, ya kasa samun abin da zai iya fitowa daga bakinsa. To bayan jin wannan labari sai Hamisu ya haɗa shi da Baba Yabi. Bayan sun gaisa kuwa ya tambaye ta gaskiyar wannan zance a kan Munau. Da mamakin Auwalu sai ga Baba Yabi har da kuka take jajantawa Auwalu batun ɓatan, tana faɗin, Auwalu ina zan sa kaina, Munau ta gudu, gashi na rasa mai taimaka mini, na rasa 'yar jagora. Allah sarki Munau, ina kika shiga Auwalu ko gida ta gudu. Wannan kalamai da Baba Yabi ke yi wa Auwalu a waya sai kuwa karaf a kunnen Aliya. Aliya ta shiga mamaki da wannan kalamai na Baba Yabi, ta rasa dalilin yin su. Shin munafurci ne da gogewa a makirci irin na wannan tsohuwa? Ko kuma dai nadama ce ta haifar da wannan kalamai? Ko kuwa sai yanzu ne ta gane amfanin Munau da ta ga babu ita a kusa da ita? A fili kuwa Aliya ta shiga cashewa Baba Yabi, babu ko jin nauyin babanta Auwalu da ke jinta a waya tana faɗin, ke dai Baba Yabi ki ji tsoron Allah, kina wani kukan munafurci kamar ba ke kika azabtar da ita ba. Duk kin bi kin takura mata, sai yanzu kuma da kika neme ta kika rasa, za ki nuna cewar kin damu da ita? Wallahi ki ji tsoron Allah ke dai wannan tsohuwa, ki gyara halinki. Shi kuwa Auwalu kasa furta komai yayi, domin ba shi da ikon tuhumar mahaifiyarsa akan rashin 'yarsa. Sai dai wannan kalamai na Aliya da ya ji su suka ƙara tabbatar masa da cewar Munau tana fuskantar ƙunci ne. Amma har yanzu ya kasa yarda da cewar Munau za ta iya guduwa zuwa wani waje ko ta yi abin da bai dace ba. Da haka ya fi zargin cewa wani abu ne ya faru da ita. Auwalu tun da ya ji wannan magana ta batun ɓatan Munau ya kasa samun nutsuwa, yanayinsa ya sauya, damuwa ta kwanta a fuskarsa. Duk yadda ya yi ƙoƙarin ɓoyewa kada matarsa Hajara ta fahimta, amma hakan ya gagara. Sai da ta fahimci yanayinsa ta tambaye shi tana faɗin, mai gida lafiya kuwa kake? Na ga yanayinka gaba ɗaya ya sauya. Ba shi da ƙwarin gwiwar da zai iya tunkarar Hajara da gaskiyar wannan lamari. Don haka ya ɓoye mata bai bayyana mata ba. Ya yi murmushin ƙarfin hali wanda iyakan fuskarsa yake bai kai zuciyarsa ba, yana faɗin, babu komai, yanayin yau ɗin ne kawai bana jin daɗinta, kaina yana mun ciwo kaɗan kaɗan. Ita ma dai Hajara wani murmushin yaƙe ta yi tana faɗin, haba mai gida, idan na kasa gane yanayinka tsayin wannan lokaci ai ban cika matar ƙwarai mai kula da mijinta ba. Ta ya kake tunanin za ka shiga damuwa na kasa fahimta? Zan dai kasa sanin dalilin shigarka damuwa, amma dai ba dai na kasa gane kana cikin damuwa ba. Ya ce, haka ne Hajara, amma dai yanzu babu komai, abin da na gaya miki shi a gaskiya. Hajara ta ce, ni kam yanayina bai bani ba, bai bani hakan ba. Jikina yana bani tare da zargin damuwa, kuma damuwar na da alaƙa da Munau ɗita. Gara ka gaya mun gaskiyar komai, idan ka yi magana da su ne ka ji wani abu, domin har yanzu ban samu nutsuwa ba. Ga tunanin da nake yi a kanta, don haka in ka ji wani abu ne a kanta ka gaya mun.
Gabansa ne ya faɗi yayin da ya ji wannan magana daga gare ta, amma sai ya saurin kawarwa domin ya sani cewar ba za ta iya jurewa ba bare ta iya sarrafa kanta yayin da ta ji abin da ya faru da ‘yar tasu. Shi ma da yake namiji ne ya shiga damuwa, ina kuma ga ita mace, kuma daman ta daɗe da zargin wani abu a kai. Don haka ya bi duk hanyar da ya yi da yake ganin zai iya wajen kawar da zancen. To bayan kwana 2 da haka kuwa, Hajara ta yi masa magana cewar, mai gida, ina maganar tafiyar mu Kano? Shi kansa Auwalun ya kasa samun nutsuwa, gashi kullum yana tunanin wannan lamari da yake ta ɓoye mata. A ƙarshe dai ya lallaɓa ta a kan shi zai je shi kaɗai, ita ta yi haƙuri ba sai ta je ba. Hajara ba ta so wannan abu ba, domin tana cike da kewar ‘yar tata, tana son ganin ta cikin idanunta, ta ji ɗumin ɗiyar tata a tare da ita ko da na kwana ɗaya ne. Amma dole haka ta haƙura, ta fawwala wa Allah lamari, ta mayar da hankali wajen yi wa Munau addu'a babu dare babu rana. Wannan kenan. Al'amarin Habibu da Kulwa kuwa zuwa yanzu an sallame su daga asibiti sun koma gida. Sai dai a nasa ɓangaren kuwa Habibu babu abin da yake cikin ransa a yanzu sai tunanin zuwa can gidansu, wato Dawanau, domin ganin iyayensu, wanda tuni ya sa hakan a ransa tun rabuwarsu da Alhaji Sadi saboda jan hankali da tunasarwar da ya yi masa. Abin da ya katse masa hanzari a yanzu bai wuce wannan ƙuna da Kulwa ta samu ba, wanda ya kai ta ga kwanciya a asibiti. To bayan sun koma gida, likita ya ɗora Kulwa a kan magungunan da za ta riƙa sha a wannan ciwo da ta kamu da shi na cutar ƙanjamau. Sai dai babban tashin hankali da barazana da Kulwa ke ciki a yanzu bai wuce na wannan sabuwar rayuwa da ta tsinci kanta a ciki ba, wanda ya taso mata lokaci ɗaya babu tsammani. Wato ciwon ƙafarta da kuma cutar ƙanjamau da ta gogo a yawon bariki. A yanzu haka Kulwa ba ta iya takawa ta yi tafiya da ƙafarta sai da sanda. Zuwa yanzu kuwa shaƙuwa sosai ta shiga tsakanin Safina 'yar aiki da Kulwa, domin Kulwa ba ta da abokin hira bari ya ɗauke mata kewa musamman a wannan hali da take ciki, sai iya Safina ita kaɗai da ke kusa da ita tana taimaka mata. Domin ko a yanzu da ta fara samun sauƙi, Habibu ya taka mata birki, ko farfajiyar gidan ba ta da ikon fita. Gashi a yanzu kuma ya hana mata ganin kowa, babu wanda ke zuwa inda take, ita kuwa ko da tana da damar fitar yawo babu dama saboda ciwon ƙafarta. Sannan a yanzu cikin ƙawayenta kowa ya san ta kamu da HIV, zancen duk ya yaɗu. Kulwa rayuwa ta tushe mata, ta shiga matsanancin ƙunci da damuwa, ta rasa inda za ta sa kanta. Wannan kenan. To kamar yadda Habibu ya tsara, gobe ne yake sa ran zai je ganin iyayensa gidansu da ya daɗe yana jiran ranar zuwa, saboda a yanzu ƙafar Kulwa ta ƙara sauƙi. Don haka yau ya dawo gida da wuri daga kasuwa. Bayan ya dawo gida ya haye sama ya ci abinci ya kimtsa, zuwa wani lokaci ya sako falon ƙasa ya kira Kulwa ya sanar mata ta kwana da shiri, gobe za su je gida. To masu sauraro, za mu kwana a nan sai kuma mun haɗu da ku a shiri na gaba. Sunana Ɗan Malam Babura da na rubuta kuma nake karantowa. Ga baƙin zuwa wannan tasha, sai ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Masu sauraro, assalamu alaikum.